Ko kuma su halicci sha'ir, an fahimta, ko alkama haka. In sun isa su halicci zarra mana, ai la yastati'u hadha, la yastati'u ahada, la ahada yastati'u hadha. Duk duniya ba wanda ya isa wannan. Yanzu ka je ka duba duk yadda duniya take so ta juya abubuwa a yau, za ga akwai tsare-tsaren da ake ta tunani ana so yau nan gaba a waye gari ba ɗan adam ne ke ƙyanƙyashe ɗansa ba, ma'ana ba 'yan adam ke haihuwa ba, sai dai kawai a ɗebi wani sashe. Shi yasa za ga a yau duk tunaninsu shine ƙoƙarin halittar da Allah ya yi, su yi ƙoƙarin samar da wata halitta a gefe wanda za ta muƙabalanci halittar Allah. Za a yi robot a ce za ta yi fiye da abin da mutum zai iya yi, kuma har yau ba a samar da haka ba. Sannan ko kuma ana iya yiwa a samar da wata halitta ba tare da wato ainihi abin yana da alaƙa da ɗan adam ba, wannan ma ya ƙi yiwuwa. Dole sai da aka ɗibi ƙwayan halittar ɗan adam ɗin ta ɓangaren mace da ɓangaren namiji, sannan sai a saka a cikin wani abu sai ya ba da ɗa. Amma dai asalin ƙwaya daga ina aka ɗebe ta? Daga cikin halittar Allah ne. Kaga har yanzu ba su halicci wani abin da yake sabo nasu ba. To a nan ya ce to in ma da gaske suke yi, to su halicci ƙwaya mana, kamar su halicci gero ko dawa, ta yadda ba wai tsirowa zai da ƙasa ba, su suka halitta kayansu. Za su iya hana? Ba za su iya ba. Ko masara ko shinkafa. Dole kaga abu ne wanda ake jira sai Allah ya tsirar da shi daga wa? Daga ƙasa. Shi yasa akwai abubuwan da yakan fi ƙarfin su da yawa. Duk da yau ƙoƙarin su na ƙoƙarin samar da fasaha da za ta muƙabalanci halittar Allah, amma har yau sun gagara. In ma sun samar da fasaha, to samar mashi kuma da rai yana kuma zama musu aiki. To shi yasa Allah da kansa ya ce wa yas'alunaka anir ruh, su gama sai kuma rai ya gagare su. Ko kuma su halicci wani abu da yake sha'ir, ko kuma su halicci wani zarra wanda ba wanda yake iya yin wannan. Sai ce walau istata'a sana'ata as-suwari, da mutum zai iya suranta hoto, lam yastati ijad al-hayati fiha. To kaji maganar ba ta fito. Da ma za su iya suranta abin ya zama kamar na adam, da ba za su iya samar da rai gare ta ba, ba za su iya samar mata da rai ba. Ko kaga wani abu ne zai zama kamar kwamfuta ne, wasu me ake cewa yanki yanki na hotel hotel, sai su samar da wani robot wanda za ga yana sarrafa abubuwa, ya kaza ya kaza ya kaza. To ba su iya samar da rai irin wannan rai da Allah ya samarwa ɗan adam. Malam sai ce fal hayatu hiya min khalqillah. Ai ta wannan rayuwar ma, ai ta ma halittan Allah ne, ranka halittan Allah ne. Jalla wa ala, la ahada yastadi'u hatta law sawwara sura. Ba wanda zai iya, ko da kuwa ya suranta sura daidai daqiqatan wa shakala, ko da ya suranta sura ga ta nan ya tsara ta kaman mutum. Kamar yadda yau za ga ana yin robot wanda za ga mutum zai iya kalubalantar mace, da yadda ba sai ka je ka auri mace ba, shi wannan robot ɗin za ka iya mu'amala ta saduwa da shi, saduwa da wannan robot ɗin a matsayin mace. Robot ɗin gaje shi nan ba in ba a kai ne za ka sarrafa shi yadda kake so, amma za ka iya wato ainihin mu'amala irin ta saduwa da wannan robot ɗin. To Allah ya ce suna iya yin wannan, amma ba sa iya samun masa da rai. Wala yastati an yanfuka fiha ruh, ba sa iya busa mata rai. A wa yujidu fiha alhayat, ko su samun mata da wani rayuwa. Haza khalqullah, wannan fa ita ce halittar Allah. Wali haza yuqalu lil musawwirin yawm al-qiyama, daga nan ne sai a faɗa wa masu hoto a ranar alkiyama, ahyu ma khalaqtum, ku raya duk abin da kuka suranta, min babu ta'jizi wa ta'ziban lahum, ta fuskan kasawa, ai ba za su iya ba, to za su iya raya hoton ne, ina suke da iko akai? Amma an musu haka ne don a azabtar da su, ana musu azaba, ana cewa ku raya wannan surar da kuka suranta, ku raya wannan hotunan da kuka sassaka. Kaga ba za su iya ba. Da wannan ne yasa da wasu malamai suke ganin cewa yin hoto haramun ne, dan kasantuwa wanda ya hoto to shi ma yana iya shiga wannan hadisi a ce ya raya abin da ya suranta. So wai saboda ya kwafi halittan Allah ne.
Sai dai wasu malaman sun tattauna, mun taɓa tattauna wannan matsala a wannan majalisin a karatun baya, kan cewa a ina ji kamar cikin sukur karatun kaba'ira ne, kan cewa hoto irin wannan wasu sukan bambance shi da hoto na zane. Ita na zanen shi ake nufi, amma shi wannan namu hoto wannan ai sak ai halittan Allah ne, ba kwafan aka yi ba. Ai kai ɗin ne ga kanan, in a bidiyo kai ɗin ne ga kanan. To wannan abu ne wanda za a ta cece ku ci ko a ta hayaniya kai. Mas'ala ce ta ilimi wanda kuma wanda ya zurfi a cikinta ya san ya tattauna ta cikin ladabi. Allah ya mana sabati. Sai mas'ala ta gaba shine al-mashhuru inda ahli sunna wal jama'a fi takbiri ala al-janazati. Ala al-janazati. Wato mashhurin zance a wajen Ahlus sunna ta yadda idan mutum ya mutu a aqida Ahlus sunna me ya kamata a yi ta fuskan kabarbarin da za a yi masa sallar gawa. So shine malam zai tattauna mu. Qala al-muallif, mawallafin littafin ya ce wa takbiru ala al-janazati janaizi arba'un. Kabbaran da ake yi wa mamaci a sadda ake mai sallah guda huɗu ne. Wa huwa qawlu Malik bin Anas. Wannan ita ce maganar Malik dan Anas wa Sufyan ath-Thawri da kuma Sufyan Thawri wa Hassan bin Salih da kuma Hassan dan Salih wa Ahmad bin Hanbal da Ahmad dan Hanbal wa fuqaha da manyan malaman fiqh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce wa haka za qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haka annabi ya faɗa ya ce ayi, haka annabi ya ce ayi kabbara huɗu wa mamaci a sadda ake mishi sallar jana'iza. So kabbara nawa ne dama? Akwai wani kabbara ne bayan hudun? Akwai guda tara, akwai guda bakwai. Duk ana yi. So amma abin da ya fi zama ingantaccen abu wanda shine zai kawo ya ce hazihi mas'alatun far'iyya, ai mas'ala ce wadda ta yi rassa, ai an santa. Lakin zakaraha huna lil khilafiha, a nan dai malam ya kawo su saboda sabanin da aka samu a kansa. Wal yubayyinanna ko wal yubayyina as-sunna fi zalika, sunna za ta bayyana haka. Li'anna al-kitaba ismuhu sharh as-sunna, wanda littafin ma kanta ai shi shi sharh sunna, to zai yi sharhin sunnan kenan. Ai wal mashhuru inda ahli sunna wal jama'a wal a'imma, abin da yafi shahara a wajen malaman sunna, anna takbira alal janazati arba'u takbiratin, kabbarar da za a yi wa mamaci bayan ya mutu ana masa sallan gawa kabbara huɗu ne. Kama fil hadisi sahih anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla ala najashi, kamar yadda ya zo cikin ingantaccen hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da hadisi mai namba ta wato ainihin dubu wato ainihin 188 ko, kan cewa wato manzo Allah yayi sallah wa Najashi salatal ghaibi, sallah wanda aka yi ta ghaib, wa kabbara alaihi arba'an, kuma aka ga yayi masa kabbara huɗu. Kaga wannan yana nuna cewa kenan kabbara nawa za a yi? Hudu kenan ko? Wa ghalibul ahadith ala arba'in, giddari wato mafi yawancin hadisai da suka zo suna nuna kabbara huɗu ne. Wa ma zada anha fa mahalluha khilaf, duk abin da ya zo sabanin haka to wannan din yakan zama muhalli ne na saɓani. Duk abin da ya zo aka ƙara sama da guda hudun to saɓani aka samu. Wal muslim la yazhabu lil khilaf, yo ai musulmi ba zai je zuwa ga abin da aka yi saɓani ba. Wa yatrukul jam'a alaihi, ya bar abin da aka hada akai, wal muttafaqa alaihi, da abin da aka yi ittifaki akai. Haka mutane suna kuskure game da abin da ya shafi fatawa. So shi fatawa fa wani kawai da ka zo ka mai magana game da wata matsala sai ce aka zama kala ai saɓani aka samu, shikenan kawai sai shi ya ɗauka wai saɓani aka zama kaza wanda ya ga ka ga dama ne. A'a, akwai sabanin da kana iya zaɓen wanda kake ganin yafi, amma akwai sabanin da in an haɗu musamman akan tahalili ko da taharimi, akan abin da aka ce haram ne ko halal, to duk abin da aka haɗu malamai suka haɗu akai, ko da wani ya kawo sabaninsa, in dai hujja ya bayyana to baka da dalilin da zaka bi wancan. Da wani sai ya ce maka ai saɓani aka ni wancan mazhaban nabi, sai ya nemi mai sauƙi sauƙi sai ya kama.
Tare da kasantuwar malamai sun ci gyaran wancan din, sai suka kawo dalilai suka kafa, suka ce to wannan shine daidai. To kaga ai nan sai ya zama ai ya halika man halaka an bayyanatin ko wa ya haya man hayya an bayyanatin. Ba dalilin da zai saka ce ai tunda malamai sun saɓani, a ni na ga dama in ɗauki wancan ko a ana duba wa yafi ƙarfin hujja ne. Wanda yafi ƙarfin hujja to sai a ɗauki nashi. Idan har ƙarfin hujjan ta bayyana ga wani ɓangare, ka je ka bi wani ɓangaren da ƙarfin hujjansu bai bayyana ba, wannan kai kuma kuskure. Da manzala ne ya ce duk wanda suka yi ijtihadi suka yi kuskure a cikin da lada ɗaya, ai ba ce ka bi kuskuren ba. Cewa aka in suka yi kuskure, ba cewa aka yi ka bi kuskuren ba. Amma su wanda suka yi suna da lada, wanda kuma suka yi daidai suna da lada biyu, to kaga an ce ka bi daidai kenan. To sai ga mutum ko shi bai ma san mai ka'ida ta fatawa ba, ya sabanin yake, ya abin yake, sai ce kai aka maka Allah saɓani fa aka yi. Saboda haka mu za mu zaɓi mai sauƙi sauƙin ne. A maganan hujja ake, ai alhaqqu ma qama alaihi dalil. Shi gaskiya shine abin da dalili ya tsaye akai, ba wai abin da ƙungiya kaza ta ga daidai ba ne ko abin da malam wane ya ga daidai ba ne. A magana ake ta dalili. Yo in haka ne, me yasa aka yi fatali da fatawar Abu Huraira game da wanke hannu zuwa nan? Ai fahimta shi ce. To kai ma ba shi in haka ne sai ka ce to tunda saɓani aka yi, bari ɗauki ta Abu Huraira in bar ta asalin. Tare da kasantun wannan alaurar da Abu Huraira yayi, shi kadai duk sahabbai yake da wannan fahimta, shi kadai yake da wannan fahimta. Sauran san kalafa masa. Kaga yanzu ba dalili ba ne zaka ba Abu Huraira akan abin da hujja ya bayyana sabanin sa ne. To sai sa yake cewa a nan wancan mutum ya duba sha'anin abin.